جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، 'yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, barkanmu da sake saduwa da wannan fuskoki masu daraja bayan wajen shekara 2 ko 3 da suka shuɗe, wanda muka zo wannan gari, muka zo da shauran 'yan uwa malamai da suka zo muka rako su. Saboda haka muka ɗan kekewaya, aka yi wa'azi, aka faɗakar, muka amfana, muka sha fura kala-kala. To alhamdulillahi, gashi yau Allah ya sake kawo mu. Wannan zuwan ba nawa ba ne, zuwa ne da muka rako ɗan uwa Sheikh Dr. Umar bin Abdullah bin Abubakar bin Abdullah Babikir, wanda shi haifafan Makka ne, ɗan ƙasa Madina. Allah maɗaukin sarki ya sa da shi da iyayensa da kakanninsa duka a can aka haife su, amma asalin tushen su Bare-bari ne. To da na ga dai tushen shi Babarbare ne, shine na lallaba na kawo shi, to gashi na kawo muku shi, sai ku ɗaure shi a nan ku ajiye shi ya ta muku abin da ya kamata ya yi. To kuma na ga Aga Islamic Center sun yi amfani da wannan daman, suka jawo shi, suka zo suka ajiye shi, suka ce to ga abin da muke so ka yi. Saboda haka yanzu ko dai bi ko kuma a zauna da shi a nan. To in kun ga mun tafi, to ya amince da abin da suke so kenan. Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya bawan Allah, wato mutum ne wanda yake in ka gan shi haka sai ka ɗauka ba kowa ba ne, kuma alhamdulillah ga rama da baya nan. Ko shi ne Babarbare, zo ka musu barbarci. So ala kulli halin, gaskiya bawan Allah ne, duk inda aikin Allah yake yana ciki. Don gaskiyar magana, tun da ya zo bai huta ba. Sati shi na biyu kenan yanzu yana zuwa, muka ɗauke shi muka tafi da shi a Kano, muka taho da shi, muka zo Kaduna muka kwana ɗaya, sannan muka tafi da shi Borno, muka je Maiduguri, ya gabatar da laccoci akan abin da ya shafi wakafi, da ya shafi mashru'i, wato project, life project aka yi da sauransu, kuma ya ga kakanninsa ya isa da zumunci. Haka kuma muka dawo muka zo Abuja, ya yi ba da lacca ga Women in Da'awa a nan Abuja. Kuma a wannan Disamba ya haɗu da dukkan limaman Abuja, aka zauna su ma ya faɗakar da su, ya ƙara tabbatar musu da aikin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora musu da wajibcin da ke kansu da abubuwan da ya kamata. Haka muka wuce aka je aka yi samina ta kwana 3 a markazin na Fatima Umar Foundation. Sannan aka dawo ya zo makarantar Basair, ya sake zauna da malamai, ya musu lacca, ya musu daura, ya musu samina a kan abin da ya shafi hanyoyin koyarwa da kuma yadda ake tsara tafi da harkar makaranta. To daga nan muka wuce muka tafi Ringim, a sorry, muka tafi Malam Madori, akwai yan uwansa a wurin ma muka je, sannan muka wuce Hadeja. Daga Hadeja muka dawo Kano kwana kwana, aka dawo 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 ka dawo ka jiya muka zo Abuja, gashi yau yana Yola. Yola. Wannan idan mutum bai ba da kanshi wajen hidima wa addini ba zai wannan aikace aikacen ba. Bai huta ba, bai komai ba. To yau gashi ya ba mu sallar Juma'a. Gaba ɗaya abubuwan da ya magana akan abubuwa ne kusan guda biyar. To za dai ba zan ba da shi ba larabe ne a harshensa.
Saboda haka nan da komai kawai zai faɗa da Larabci, ba wani wahala ba, zai kawo ayoyi, zai kawo hadisai. To kuma ba kodin na yi ba. Ana gamawa, malami na sai ce wai ni zan zo fassara. To kaga aiki ne shine yanzu na kira shi, na ce mishi, to ga ya mun ru'usul aqlam din, wato ga ya mun ainihin point din da kai magana guda biyar. Sai ce to na farko da yayi magana ne akan abin da ya shafi halitta na Allah. Me manufa ta halitta na Allah? Mun ji inda ya kawo aya wa ma khalaqa jinna wal insa illa liya'budun. Malam yake cewa to ma'anan ibada, Allah ya mana baro baro baro. Duk abin da mutum yake so ya kamata ya zama ya fitar da manufarsa a fili. Idan ka fitar da manufarka a fili, ka sanar da kowa ya san wannan manufar, ga abin da nake so in yi. To wannan shi baka dama duk wanda zaka yi aiki ya zama zai aiki ya fuskanci wannan manufar da kake ita ake ƙoƙari a cimma. Allah bai halicce mu kawai ya ƙyale mu haka ma khalaqna abasan wa ma taraknakum suda. Ba wani abin da aka yi ba. Allah bai halicce mu kawai ya ƙyale mu haka kawai don wasa, ya ƙyale mu haka kawai ba. A'a, ya faɗa mana wa ma khalaqa jinna wal insa illa liya'budun. Kenan ibada ita ce kashin baya na halittar Allah madaukakin sarki ya mana. Don haka shine hadafi na ƙarshe. To ibada kuma mai ibada jami'u kulli ma yuhibbu wa yarda. Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, wannan shine ibada. Kenan Allah bai ce maka kai kaza ba, dukkan wannan abin idan kai ba zai zama ibada ba. Shi Allah da ya halicce ka sai ya aiko maka da manzo. Bayan ya aiko da manzo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta, shine wanda ya fi kowa tsarki, ya fi kowa daraja a wajen Allah madaukakin sarki. Bal Allah madaukakin yana masa abin da kowane annabi yana tambaya shi, kafin ya tambaya sai Allah ya bashi, saboda darajar shi. Kai ba ma haka ba, Allah madaukakin sarki da ya umarci mala'iku siwa Annabi Adam me sujada, ya umarce su sujada. Dukkan mala'iku sujada sai shi kadai kadai yake. Za mu ce Annabi Adam yana da daraja. Lalle lalle da daraja, har Allah ya ce mala'iku sujada. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah shi da kanshi da mala'ikun gaba ɗaya duk suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Kuma ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, to ku yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. In ban manta ba, wancan zuwan da muka yi a masallacin da na yi wa'azi da shauransu, ina jin akan wannan kalmar na yi, ya ake wa Annabi salati. Muka tambaye su, a cikin ku akwai wanda zai gaya mana yanda za ka wa Annabi salati? Abu mamaki, duk masallacin ba wanda ya iya faɗan ga yadda zai wa Annabi salati. Kuma ko a nan ma sai in kalubalance ce, waye zai wa Annabi salati a cikin ku? Waye zai iya ma Annabi salati? Ya ɗaga hannu ya ce shine, zan ba shi kyauta. Ina jin akwai tsohuwar ₦1,000 da na ajiye a nan, ₦1,000 da kuma kuɗin ina jin ko Misira ne ko kuɗin Toki ne, gashi zan ba shi kyauta. Duk wanda ya wa Annabi salati, ba 1,000 ba ne, tun da nan ne zan ƙara. Shi ma wannan tun da ya zo da riyal, za mu karɓi riyal 10 o 50 riyal. To shi kenan zai ba da riyal 50, ni ma na ƙara daga 1,000 na mai da shi 5,000. Duk mutumin da ya wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam za a bashi, zai bashi riyal 50, ni kuma zan ba da 5,000. Bismillah. In kuma mutum bai yi ba, ni ko me zai bani? Ba game ne ai, haka ne. In baka yi ba, ni ma akwai abin da za ka bani. To bismillah, sunanka? Malam Gaddafi. Na'am. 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 To waɗanda suke can ba su ji ba, barin karanta don ku ji abin da ya ce, sai mu jojin gaba ɗaya da ni da ku. Ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Haka ne?
Wannan shine salati. Yayi salatin daidai ko yayi kuskure? Yayi daidai? Yayi salati ga annabi? Ai ba ku amsa ba. Wannan ba salati shi yayi wa annabi salati? Bai wa annabi salati ba. So haka ni ban yadda ba. Bai wa annabi salati ba. Ai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Ya ku wa'inda kuka yi imani, ku yi wa annabi salati. Shi me ya ce? Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah, kai wa annabi salati. Shi yayi kenan, roƙon Allah ya ce yi. Shine ai bai iya ba kenan, bai iya ba kenan. Abin da muke cewa shine baka isa kai salati wa annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai da suke su ne annabi yake cikinsu sallallahu alaihi wasallama, kuma su ne wanda yake aka saukar da Alkur'ani, suna jin larabcin. Amma da aka ce su yi salati, su yi sallama, me suka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama? Mun iya yin sallama, mun ganka za mu ce assalamu alaika ya Rasulallah. To ya za mu yi salatin? Ba su iya ba. Kaga shi ma tunda su ba su iya ba, shi ma bai iya ba kenan. Sai da aka yi wa annabi wahayi, mala'ika Jibril ya zo ci to ga yanda za ku yi salatin Allah, ku ce Allahumma salli ala. Kaga ba kai kake ba kenan. Ya Allah, kai Ubangiji, kai ka mishi salatin. Shi yasa Allah ya ce idan annabi sallallahu alaihi ce idan ka mishi salati ɗaya, Allah zai maka nawa? 10. To salatin Allah ya kasan adadin shi. Saboda haka yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan shi ma ya zama ƙalubale ga al'umma, musamman waɗanda suke cewa to mu da Ƙur'ani kawai muke dogara, ba ruwanmu da wani hadisai. To Allah ya ce ku yi salati, to ga min salatin annabi a cikin Alƙur'ani. Akwai salatin annabi? To ashe kenan kaga kenan ka ƙaryata Alƙur'anin kenan. To saboda haka yin ibada za ka yi ta ne bisa ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Idan ya zo da abu ya ce ka yi, da daɗi ba daɗi shine za ka yi. Idan ya ce ka bari, to ka bar shi, shine ibada. Don haka Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaitukum anhu fantahu. Duk abin da na muku umarni da shi, ku yi shi gwargwadon iyayenku, domin umarni suna da yawa. Abin kuma da na hana ku hannu, domin umarni aiki ne, hani kuma ba aiki ba ne. Kar ka sha giya, rashin shan giya aiki ne. Kar ka yi ƙarya, rashin ƙarya ka ja bakin ka yi shiru, kaga ba aiki ba ne. Amma kaga zina aiki ne, shan giya aiki ne, fashi da makami aiki ne, duk abin da ka sani ƙarya aiki ne. Don in kai ƙarya ɗaya da bakin ka yi, to wannan ƙaryar da kai guda ɗaya sai ka nemi ƙarya guda 10 don ka lulluɓe wannan guda ɗaya ɗin. Kaga tana jan ka zuwa ga fasikanci kenan. To ibada shine malam ya ce kuma ibada tana da yawa. Shine Allah madaukin sarki hayye bayanan ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudullah wa abudu rabbakum waf'alul khaira. Ya kawo wannan aya, ya koyar kai imani, ku yi ruku'i, ku yi sallah, ku yi sujada, ku bauta wa Allah, ku aikata alkhairi. Ya ce to hannayen da ake aikata alkhairi suna da yawa. In aka buɗe hannayen da za a aikata alkhairi suna da yawa sosai. Don haka mutane su sani cewa Allah da ya halicce mu ya sanya mana wannan ibada, sannan ya sanya mana muka zama kulafa a bayan ƙasa. Wannan shi ma yana ga cikin manufa da Allah maɗaukin sarki ya halicce mu akai, mu zama wakilan shi a bayan ƙasa. Kowane mutum da ka sani a nan wakili ne na Allah a bayan ƙasa. Kowane wakilci ana baka ne gwargwadon ikon da Allah ya baka. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku mai kiwo ne, kowanne kuma za a tambaye shi abin da yake kiwo. Sai aka fara wal imam ra'in, shugaba kowanne na gaba. Muka ɗauka shugaba na ibada, malam mai sallah shugaba ne. Muka ɗauki shugaban ƙasa shugaba ne. Muka ɗauki gwamna shugaba ne. Muka ɗauki chairman local government shugaba ne. Sarakunan mu shugabanni ne. Muka ɗauki mutum a cikin gidansa shugaba ne. Muka ɗauki mutum a ofis ɗin shi shugaba ne. Kenan daidai mas'uliyar da aka ɗora maka, daidai abin da Allah zai tambaye ka. Kowa Allah zai tambaye shi gwargwadon abin da aka ce ka yi, gwargwadon iya abin da aka ɗora maka. ‘Ya'yanka kai shugaba ne a kansu. Saboda haka wajibi ne mutum ya kiyaye wannan. Sai kuma an halicce ka don ka raya ƙasa, imarul ard.
Wato raya ƙasa tana cikin manufa da Allah Maɗaukin Sarki ya halicce ka a kai, gaya ce mai girma. Saboda haka dole ne mutum ya kiyaye in aka bashi kar ya yi barna a bayan ƙasa. In Allah ya baka madafan iko, to kai iya ƙoƙarinka ka kiyaye dukiyar mutane, rayuwar mutane, mutuncin mutane, kai musu adalci tsakaninsu. Wannan shine raya ƙasa. Amma idan ka zo ka zama mai barna, ka ci dukiyar mutane, ka zagi wane, ka ci mutuncin wane, ka yi algus a cikin harkar sana'o'inka, wannan baka raya ƙasa kenan. Ka zama mai ka zama baka zama khalifan Allah a bayan ƙasa ba. Gaya kuma daga ciki shine Allah ya halice mu dan ya jarraba mu. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duk abin da ka sani, idan aka baka arziki mai yawa, Allah ya jarrabe ka ne ya gani zaka gode mishi ko baka gode mishi ba. Idan aka sa maka talauci, ka zama talakan talau, jarraba ne, zaka yi haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba. Idan Allah ya baka 'ya'ya, jarraba ne, wani bai da 'ya'yan. In Allah ya baka lafiya, jarraba ne, wani bai da lafiya. Jinka da ganinka duka jarrabawa ne. Shi sa Allah ya ce zai tambaye ka, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah zai tambayi duka wayannan abubuwa. Kenan wannan ni'iman da Allah ya baka, baka ƙirga ni'ima ne. Allah ya baka ni'ima mai ɗimbin yawa, amma kai kana hango waɗansu abubuwa. Wato muna mantawa da abin da Allah ya mana na ni'ima, sai muna hangen waɗansu. Yanzu ba gashi ka zo masallaci ba, ka zauna kana ji, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Mala'iku fa sun zo sun kewaye ka, suna ta loƙa maka gafara. Saboda me? Saboda ka bi umarnin Allah. Wani fa yanzu yana gidan giya, wani yanzu yana kan hanya yana fashi, wani yanzu haka yana nan yana zina, wani yanzu haka yana sace dukiyar mutane. Amma kai sai Allah ya maka tagomashi, amma baka ganin cewa wannan ni'ima ne. Jinka da kake ji, mutum nawa zaka lissafa wanda ba sa ji? Wannan jin da kake gani ai ni'ima ne, amma mutum bai ganin ni'ima ne, sai yana ganin wane yana da kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza. Saboda haka yana daga cikin ni'imomin da Allah ya mana kuma jarrabawa da Allah ya mana shine wato ya jarrabe mu. Wa nabluwakum bil khairi wa sharri fitna. Duka ɗaya ne. In ka samu alkhairi, alkhairin nan jarrabawa ne. In sharri ya samu mutum, sharrin ma jarrabawa ne. A cikin sharrin kuma akwai alkhairi a cikin shi. Saboda haka malam ya yi magana akan waɗannan abubuwan da suka shafi wannan ibada da ya magana da muka yi magana akai, almalam ya yi magana akan shi. Dan nan daga baya malam ya yi magana akan abin da ya shafi falala na ƙofofin alkhairi da shauran abubuwa da ya magana akai. Mun faɗi ayan da malam ya kawo akan wannan. Sannan malam ya magana akan mahimmancin kulawa da marayu. Na'am, lalle maraya, har ya kawo mana cewa shugaban marayu shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah maɗaukin sarki ya mana bayani a cikin ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma inda ya magana akan wato mahimmanci na maraya, da inda Allah maɗaukin sarki ya yi bayani akan wato shi maraya ɗin. Yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khair. Allah maɗaukin sarki yake cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Qarara Allah ya bayyana wanda duk yake cin dukiyar maraya to ya ɗauki garwashin wuta. Kamar kun san abin da yara suke cewa ko idan wani ya fi ƙarfin yaro ya ƙwace mishi abu, sai ya ce mishi me? Ka ci wuta balbal. Haka yara suke cewa da. Amma ban sani ba lokacin da mu muke yara din, to irin wannan ka san kowane jil, kowane generation akwai slogan din da suke amfani da shi. To saboda haka na yanzu ba mu san me suke faɗa ba da ba sa faɗa gaban mu. So amma ala kulli halin Allah madaukakin sarki ya bayyana mana, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Wanda yake ƙaryata ranar tashin kiyama, ya ce ba za a yi ta ba ƙarara, ba da baki yake faɗa ba, a aikace yake yi, shine wanda yake cin dukiyar maraya. To balan bayan ya yi magana akan abin da ya shafi shi maraya ɗin nan, Ya yi magana akan mahimmancin shi, har ya kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada ana wa kafilul yatima ka hatayn, ni da wanda yake ɗaukan nauyin maraya kamar haka muke, za mu shiga aljanna tare. Ya ƴan uwa, ba shakka batu akan maraya ba ƙaramin al'amari ba ne. Waɗansu suna fakewa, akwai ƙungiyoyi da dama da suke fakewa ƙungiyoyin marayu ne, amma wallahi cin dukiyar marayu suke yi. Dan za a ba su abace wannan na marayu ne, amma ba za su karɓa ba, ba za su ba marayun ba, za su cinye ne, su ne marayun kenan. So ba ƙaramin haɗari ba ne in ka ce aka ce wannan abu na maraya ne, to ka yi iya ƙoƙarinka. Su wa'ancan sahabbai da Allah maɗaukin sarki ya saukar da aya a kansu, ya yasalunaka anil yatama, domin da suka ji tsananin abin sai kowa ya nemi ya kakkaɓe hannun shi akan harkar maraya. Shine Allah ya ce musu a'a, wa islahun khair. Dan ka ɗauki dukiyar maraya ka gyara masa ita. An tafi an bar maraya da shanu 100 manya-manya, ka haɗa a cikin naka, ka jo ka ebo ƙwanjamammu, ka ce wayannan su ne na marayan, manya-manya masu aihuwa kuma naka. Ka ci dukiyar maraya. Ko da baka fito ka ce tashin kiyama ƙarya ba ne, a yanzu a aikace aikin da mutum yake yi ƙarya ne. An bar masa dukiya, ubansa ya mutu ya bar masa dukiya a hannunka, kai ne kake riƙe da shi, ka cinye dukiyan, ka sai da gidajen, ka yi kaza. Saboda bai da wayo, bai da ƙarfi, ya tashi yana ta galabaita. Za ka je kai bayani. Wanda duk ya ci dukiyar maraya ya ci wato wuta ƙarara yake ci a cikin aljihun shi, a cikin bakin shi. Saboda haka dole ne mutum ya kiyaye, kada mutum ya yi wasa da dukiyar maraya, domin Allah maɗaukin sarki ya yi bayani a kan shi, ya kuma bayani a kan wanda suke cin dukiyar maraya. Sannan babban misali shine ya kawo mana siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kai shekara 40 sannan aka fara saukan mishi da wahayi, amma Qur'ani ya kira shi maraya ko bai kira shi maraya ba? Kuma ka karanta surat Duha, alam yajidka yatiman fa'awa, ya same ka maraya, baka da komai, mahaifin shi ya mutu tun yana ciki, yana ɗan shekara 4 mahaifiyar shi ta mutu. Saboda haka amma Allah ya kira shi maraya bayan ya girma don ya tunatar da shi. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗauki, yake ɗauka shine uban marayu gaba ɗaya. Lokacin da zai auri Ummu Salma ko? Ummu Salma. Eh. Lokacin da Abu Salma ya rasu, Ummu Salma ya ta tuna manzon Allah sallallahu alaihi ya ce duk mutumin da masifa ta faɗo mishi yayi wannan addu'an ya koma ga Allah, Allahumma ajirni fi musibati wa khalifni khairan mimma faqadtu masalan. Sai da ta yi wannan addu'an ta ce to anya ko yanzu wa za a samu, yanzu wa za a samu a cikin mutanen nan wanda ya kai Abu Salma, don ta san waye Abu Salma. Ana wannan sai ma'aiki ya aiko ya ce a gaya masa shi yana son ta zai aure ta. Murna kamar yaya, amma da yake mace mace ce, don ta nuna dai bata bai ba da kai ba, bori ya hau. Sai ta ce a gaya masa, a gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ok baka ci kuɗi na ba, zan soke su. A gaya masa ni ina da kishi, ina da kishi da yawa. Aka ce a gaya masa, ce a zai roƙa mata Allah kishinta zai sauƙi. Sai ta sake a koma a gaya masa ina da yara ƙanana. Ya ce ba komai, duk zan ɗebe su, ai duk marayu ne, duk zan riƙe su. Kadda ya ta ce da lokaci ɗaya ta ce eh shi kenan, amma ta san cewa ai ba da Abu Salma da Annabi sallallahu alaihi akwai gwaji, ai ba za a gwada su ba. Ko Abubakar ne ya ce yana son ta, ta san ba za ta haɗa shi da Abu Salma ba. To saboda haka maraya, kulawa da maraya yana nan, ka kula da shi ta ɓangaren kiyaye mishi hankalinsa, iliminsa, lafiyarsa, abincinsa, suturarsa, tarbiyarsa. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda haka kada mu yi wasa. Maraya zai iya zama naka, zai iya zama na wani. Ya maraya naka, wanka ya mutu ya bar yaya, ƙaninka ya mutu ya bar yaya, Haka dai kanwarka ta mutu ta bar, yayarka ta mutu ta bar, danginka ne sun mutu sun bar yara, sai ka ɗauke su ka rungume su. Kuma duk lokacin da aka ce maka fa idan ka yi kaza kana da lada mai ɗumbin yawa, to kar ka ɗauka kawai Allah zai sake ka bai jarrabe ka ba. In dai ka ɗauki maraya ka ce za ka masa, ko ma wane ne, ko ba maraya ba ne, ka ce ka yi ibada da za ka yi ga Allah maɗaukin sarki, za ka ma wane, za ka kyautata wane, to wallahi sai Allah ya jarrabe ka. Sai ka ga wanda kake kyautata nan shi yafi kowa munana maka, don a jarraba ka a gani shin da gaske kake yi ko wasa kake yi. Ka ɗauki yaro tun yana ƙarami, ka kula da shi, ka tashi a cikin makaranta, ya je ilimi, ya dawo, ya komai, ya gama komai. In ka tashi, in ka an kulla sharri, sai ka sharri na ya bullo ne ta gindin shi. Ya za ka yi? Da ka yi fushi ka ce ka bari, ka wargaza duk aikinka. Ahasiban nasa an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Dole ne, tunda aka jarrabi annabawa, aka jarrabi manzanni, aka jarrabi kowa, kai ma za a jarrabe ka. Ko matarka ce, sai a jarrabe ka akan ta. Ɗanka da kake matuƙar so, kake masa komai, sai a jarrabe ka akan shi. Maƙocinka da kake kyautata mishi, duk abin da za ka yi za ka masa, baka taɓa mishi komai ba, ka ji sharrin duniya shi yake kulla maka. Kuma maƙocin kai magana, kowa zai yadda, domin kai shi yafi kowa kusa da kai. So bayan haka, malam baya magana akan wannan na at-ta'lim wa da'awa. A ni ba rubuta shi nan ba, yanzu kake ƙara mun abinda na rubuta shi zan gaya musu. Na'am, ya tuna min, amma bari in gama da abin da na rubuta tukunna. Eh, dama na ce abubuwan da ya faɗa. To kafin mu je ahammiyatul waqf da ya magana akai, ya magana akan ilimi da ilmantarwa. Na'am, ilimi, yan uwa, ba ƙaramin al'amari ba ne, domin da Allah maɗaukin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ce mishi ya sallah ba, bai ce ya azumi ba, bai ce ya ba da zakka ba, bai ce ya je aikin hajji ba. Farkon ayoyi guda biyar da Allah ya saukar akan me suke magana? Yanzu wannan kan duk wanda ya amsa zai ci ₦1,000 na. Na'am, ka ɗaga hannu. A kana waiwayawa, kai ka ɗaga hannu. Gaya min ayoyi guda biyar da Allah ya saukar a farko da suke magana akan ilimi. Na'am, na'am. Ya ce bismillahir rahmanir rahim, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram, alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Eh, yanzu ba zan makara ba, ga 1,000 ka, in ka tashi kawai ka zo ka ɗauka, ya canka, ya yi daidai. A yanzu ɗauki za ka yi da rashin ni na ɗauka zai ce min a malam bashi kawai. So kun ga mahimmancin ilimi da Allah maɗaukin sarki ya zo, wato yana nuna mana cewa duk abin da za ka yi in babu ilimi shirme ne kawai. Shi sa Allah ya kawo ikra, fara da karatu, bismi rabbika. To ilimin kuma fa, dole ilimin ya zama cewa da sunan Allah, dole ilimin ya zama da ikhlasi. Ilimin da zaka yi, zaka yi shi ne don Allah. Ikra bismi rabbika, da sunan ubangijinka. Wannan yake koya mana adabi na duk abin da zaka yi ka fara da sunan Allah. Ko menene zaka yi ka fara da sunan Allah. Allazi khalaqa, sai ya tuna mana, sai ya fara tuna mana wannan halittar da kake gani, wannan jikin da kake gani, wannan dan adam da kake gani, wayannan tsuntsayen da kake gani, wayannan dabbobin da kake gani, kifaye da kake gani a cikin ruwa, Allah ne ya halicce su. Kaga an koma maganan tauhidi na me? Tauhidi na menene kenan a cikin tauhidi da muke da shi guda uku? Wane ne zai gaya man? Zan kwakulo. A'a, kuma ai kai ka ci rabanka, sahun gaba sun riga sun ci rabansu. Wannan tauhidi wani irin nau'in tauhidi ne? Tunda shi ya ce zai bada riyal 50 bai bayar ba, yanzu dole sai ya fito da wani abu. Tunda ba mu san riyal, yanzu naira zai kawo. Wannan daga cikin tauhidi na, daga cikin yara na, jikoki na, akwai wanda ya ta tauhidi wani faɗi wani nau'in tauhidi kenan? Na'am, to wane ne zai faɗa mana a can baya? Na'am, na'am, alaikum salam. Tauhidin uluhiyya, Rububiyya a uluhiyya dai ko? Tauhidin uluhiyya ne ko na rububiyya? Ni dai na fi ganin shi kamar na uluhiyya ne. Allahu alladhi khalaqa fa, wanda ya halitta. Kun yadda tauhidin rububiyya ne? Shine tauhidin ta Allah da aikin da Allah yayi. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. So kenan tauhidin rububiyya ne. Malam, ka ba da 1000 yawa ba zai yi, zo ka ɗauki 1000 ka malam. Au, ya ƙara? A to sai a damun da na 1000. Wannan shine tauhidi na rububiyya kenan. In baka san Allah ba, wallahi ba za ka bauta Allah ba. To shine Allah maɗaukin sarki ya tsara, ya sanya wa annabi sama ya san shi, sannan al'umma su san waye Allah. Sannan ya sake cewa ikra. Kun ga an sake dawowa da harkar ilimi. Wa rabbukal akram, kenan Ubangiji zaka girmama. Wannan yana nuna mana kiya ko ana koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a koyar da mu. Kenan duk wani girma, waye ya fi kowa girma? Allah madaukin sarki. Shi sa a sallah muke cewa me? Allahu me? Allahu akbar. Shi sa idan ka ce Allahu akbar, shedan ya san menene Allahu akbar, ya dinga gudu kenan, yana gudu yana tusa har sai ya kai bangon duniya saboda cewa Allahu akbar. Da ka fara sallah, in ka fara tunanin wani kuwa business ɗin nan yaya, to sai ya ce ashe ƙarya kake yi, ashe Allahu akbar da ka faɗa ƙarya, sai ya dawo sai ya ci gaba da maka wasu wasi. Sai ka karanta sura ka gama, kai kanka da ka karanta surar, inda za ka tambayi kanka wace sura na karanta ne, wala ka manta, saboda bakinka ne yake faɗa ba zuciyarka ba. So dole ne a girmama Allah. Ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Wannan ya nuna kenan, kun gani gashi nan sai da na rubuta. Yanzu wannan rubutun da na yi, na ɗan rubuta na jocin na sa Sheikh Dr. Umar Babikir min al-Madinatul Munawwara salla salatul Juma'a fi masjid Jami Aga Yola yau kaza wa kaza. Yanzu wannan sai na mutu, ‘ya'yana ko jikoki na su ga wannan a rubuce a cikin diary. Ka gani kenan, ashe in ka rubuta, abin da ka rubuta zai dawwama, amma abin da ka sa shi a kwakwalwar kafa zai wuce, za ka manta shi. To saboda haka, wato wannan shine surar da Allah ya saukar. To kaga an koya mana mu nemi ilimi kenan. Fa'alam annahu la ilaha illahu. Sai ka san Allah kafin ka bauta Allah. Shi sa kafirai mushrikan Larabawa sun fi mu sanin Allah. Da aka ce su ce la ilaha illallah, suka ce ba su faɗa ba, dan sun san me ma'anar la ilaha illallah. Mu kuma yanzu za mu ce la ilaha illallah kullum, za mu ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, za mu yi ta faɗa, mu yi ta faɗa, mu yi ta faɗa, amma sai mu je wajen boka. Lokacin da muke neman mulki sai mu je wajen boka, lokacin da muke neman aure sai mu je wajen boka, lokacin da muke so harkan kasuwancin mu ya bunƙasa sai mu je a duba hannunmu, ana gaya mana wai ga yadda za a yi. Shi wanda yake nuna maka hannun nashi, hannun naka yake ce maka ga inda arzikin ka yake, ga inda lokacin za ka ce mishi a ga menene a gaban rigarka, sai ya yi haka. A gaban rigar shi ba kake tambaye shi, amma sai ya kalla kafin ya gano menene. Amma yana gaya maka arzikin kai na wuri kaza, ko za ka auri mace kaza, ko ya ce maka kai mai rariyar hannu ne. Shi ne mai rariyar hannu zai ƙwace maka imani. So bayan an koya mana wannan, sai aka zo aka koya mana ibada. Allah maɗaukin sarki ya saukar da sura sukutun da guda: ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan saqila. Kun ga an koyar da mu, mun yi ilimi. To sai me kuma bayan mun yi ilimi? Sai me? Sai aiki da shi. To shine aka koya Annabi sallama ya fara. Saboda haka wannan yake nuna liman in za ka yi abu, ka tsaya sosai, kai ka fara yi a gaban mutane kafin mutane su gani. Magana na baki ba ita ba ce. Mutane da yawa suna magana da baki, amma idan ka zo wajen mu'amala da su sai ka samu cewa zero ne suke. Su ba a magana da baki kawai, a aikace ake yi. Shi sa Allah ya ce Annabi sallama ya tashi ya sallan dare.
Qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Kai tarbiyan kanka. Saboda haka yanzu idan kana azumin Litinin da Alhamis, kana azumin kwana 3 a kowane wata, duk azumin da ya zo na munasaba kana yi, kana nufin za a zo Ramadan gaban kana faɗuwa? Gaban ka ba zai faɗi ba. Za a zo Ramadan ka manta ka ɗauki ruwa ka sha? Duk mutumin da kaga yana mantuwa ya ce wallahi na manta na sha, to tun daga bar azumin bara bai ƙara yin azumi ba. Amma wanda ya sabar da jikin shi ba zai sha ba, ba zai manta ba. To kun ga an nuna mana idan kai me, idan kai ilimi sai kai aiki da shi. Duk mutumin da ya ilimi kuma bai aiki da shi ba, ya zama masifa kan shi. To bayan haka fa sai Allah ya saukar da wasu ayoyin, sai Allah ya ce me? Ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastaksir. An gama komai. Yanzu kai ilimi, kai tarbiyan kanka, to tashi ka koya waɗansu kuma. Wannan shine ya jawo duk mutanen shi sa ku ga mu nan arewacin Najeriya muna baya. Duk mutumin da ya samu wani matsayi da shauransu ba zai jawo wani ya koyar da shi ba. Duk mutumin da yake da wani arziki bai san ya ga wani ya zo ya samu wannan arziki. Idan mai ɗan kasuwa ne ya ga ya kawo yaronsa, yaron ya fara hada-hada, ya fara ce yana kwashe min dukiya, an dinga masifa kenan. Ba zai ware mishi wani abu na da musamman ya ce to kana da percentage kaza, duk lokacin da aka samu kaza kana da percentage kaza. Ba zai maka sata ba, zai kare maka dukiyarka. Idan kai shekara kaza zan yaye ka, in na yaye ka kuma kana da kaza, kuma bayan ka yaye shin sannan ka kawo wasu maƙudan kuɗi ka bashi, sannan ka ce to ka tafi tafiya kana rarrafe kana tatata, ni zan dinga kula ka, kayan da ake so je ka so mana, in an zo ebi naka, in ka gama ka kawo min kuɗin. Ya wannan mutum ya zai kalle ka? Duk abin da ka ce mishi zai yi. Saboda haka 'yan siyasa masu wayo grooming ɗin mutane suke yi. Duk inda aka tashi ga mutanen su ne a wurin. Kai kana dariya kana cewa mun kada wani, mun kada wani, wanda ka kawo ɗin yaransa ne, duk abin da kake a tafin hannunsa. Wanda kuma ba su da kidahumai ne, su kansu suka sani, sai su tsaya a kansu. In an kada su, an kada su kenan. Saboda kai kaga gidajen shi, manyan gidajen shi da shauransu duk ya sassayar, ya zama fakiri, ya zo yana bara. Ko liman dai na sai yanzu baya bara, kaga fuskar shi yana ƙoƙari. To musulunci abin da yake so kenan. To wannan koyarwa ilimi da Allah maɗaukin sarki ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, to yana da kyau mutum ya zama ya yi ilimi, ya san menene ilimi, sa'annan kuma ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya samu fa'idoji na ilimi ɗin. To bayan wannan da'awa ba sai ka zama babban malami ba. Kulluna du'at. Duk wanda ka sani a duniya, mace, namiji, sarki wanda ake sarauta, yaro da babba, duka suna iya yin da'awa. Ba sai mutum ya yi rawani kinkime mai, ya bar gemu, ya ɗage wandon shi sannan a ce shine mai da'awa ba. A kasuwa kana iya yin da'awa, a taksi kana tuka taksi kana iya yin da'awa, a gona kana iya yin da'awa. Shi kuma malami da ya ɗauki kanshi ya ɗora ya ce shi abin da zai shi ma zai iya yin da'awa. In ka taimaki mutum baka cuce shi ba, zai ce a'a, wannan ya aka yi haka? Sai addini na ya koyar da ni wannan. Ka yi da'awa ko baka yi ba? Sai ce to ina sha'awan wannan addinin, ina sha'awan wannan addinin. Wata baiwar Allah suna zaune da wata ayyuke, maƙotaka suke, ita musulma, waccan kuma ba musulma ba. Kun san zaman da ake ciki, ko irin zama na GRA, he ku zauna shekara 2, 3 baka haɗu ma da mai wancan gidan da wancan ba, balantana a can. Sai ta ji ba ta da lafiya, shine ta ce bari yau ta shiga ta gaishe ta. Ta shiga ta same ta tsohuwa, ko motsi ba ta iya yi, kuma ba kowa, duk 'ya'yanta sun gudu. Mu ne kawai aka koya mana birrul walidai ne, amma su ba ruwansu da wannan, kowa yana sha'anin shi. Shi ta zo ta gaishe ta, sai ta ce mata ko in karanta miki wani abu daga cikin Alkur'ani? Ta ce a'a, ba na so, ruwa nake so in sha. Shi ta je ta kawo mata ruwa. Ta ce ni ban ci abinci ba, samo min. Ta je ta samo mata abu mai ruwa ruwa, ta zo ta ɗaga ta, ta bata ta sha, ta ƙoshi. Ta ce ina son wannan, sai ta je ta kawo mata.
Sai ta gama ta ƙoshi, ta ce, "To yanzu in ɗan karanta miki Ƙur'ani?" Ta ce, "Ai bana buƙatar ki karanta min Ƙur'ani, ai Ƙur'ani na gan shi a wannan aikin da kai, ‘'ya'yana da na haifa sun gudu, kowa ya gudu, gaya mun menene addinin nan." Ta koya mata kalmar shahada, ta yi kalmar shahada, kuma daga baya ta rasu a musulma. Kun ga hadisi na hudun nan ya zo ko? Kowane mutum ana haɗa halittar shi har sai ya zo tsakanin shi baina huwa baina mauti wa baina menene illa zira fa yasbiqu alaihi alkitab. To saboda haka kada ka dinga jin kanka dan kai kana da karatu ko kana da ilimin addini ka ɗauka kowa banza ne. Wani zaka same shi, na'am, sunna ne na ajiye gemu, amma wani bai da gemu kuma ya fi ni aiki. Na'am, na yi karatu ina da rawani, amma wani bai da rawanin kuma aikin da zai yi ni ba zan iya yin shi ba. So kowa mai da'awa ne, ka yi da'awa da abin da za ka yi. Wani ya zo yana cikin matsala, ya zo ofis ɗinka, ka gan shi cikin damuwa, sai ka warware mishi wannan damuwa. Sai ya ɗan kawo mai ake cewa hasafi ko? Sai ya ce ga hasafi ya baka. Ya ka ce a musulunci ya hana. Ya musulunci, ai wannan hasafi ne, kyauta na maka. Kai ka san ba kyauta ba ne, da da baka mishi ba ya maka. Sai ka ce amma addini na ya hana wannan. Ka yi wa'azi ko ba a yi ba? Wa'azi a aikace ka yi mishi. To saboda haka dukkanmu masu da'awa ne. Da ƙarshe zan karkare da abin da malam ya gama ya yi magana a kai, shine batu akan waƙafi, har ya kawo misali da wannan santa mai albarka. Yan uwa masu albarka, malam ya yi bayanin cewa ba wani sahabi da ya mutu yana da halin da zai waƙafi face sai da ya waƙafi. Wanne ne waƙafin farko da aka yi a duniya? Wanne waƙafi ne na farko da aka yi a duniya? Wane ne zai amsa min shi? Ku yi haƙuri, ba na lacca haka kawai, ba lacca ba ne nake, na fi son da mu yi musharaka. Waƙafi na farko a duniya da aka yi, na'am, ba ko kwabo fa. Na'am, rijiyar Sayyidina Usman. Wannan tana daga cikin waƙafi da aka yi na farko, amma ba shine na farko ba. Amma kai ƙoƙari sosai. Bi'ir Ruma, huwa qala bi'ir Ruma, yana huwa jayyid jiddan. Sayyidina Usman yayi wannan a dalilin wannan da dalilin kuma waƙafi da yayi na dukiyar da ya bayar a je a yaƙi, na kayan yaƙi da ya bayar. Manzon Allah ya ce daga yau Usman je kai duk abin da kake so, an gafarta maka. Yanzu inda mu ne zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce wani je kai duk abin da kake so an gafarta maka, yaya kaga mutane za su yi? Ai ina jin ba ma ruwan alwala ba, komai ma za a zo a shafa, rigar kamar sai an yi galgala an cinye ta. Amma kaga ba wanda ya kula Sayyidina Usman. Mu dawo kan tambayan mu, waƙafi na farko da aka yi a duniya. Mun ji ba Sayyidina Usman ba ne. Waƙafi na farko, kun san matsalar mu, waƙafin ba mu san ma menene waƙafin ba ai tukun. Muna fama da matsala na wannan. Shi yasa muka sa yanzu mashru'in da na saka, wanda muka je muka koya da ni da shi, malam ya koya mana, ya kawo wasu malamai suka koya mana, shine bayani akan waƙafi. Amma muka canja mishi suna, domin waƙafi in aka faɗa sai ka ji sunan kawai ka san shi. Sai muka sa mishi wato project na rayuwa, life project. Waƙafi ai shine life project, ba wani life project da ya wuce waƙafi. Waƙafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kan shi ne ya fara yin waƙafi. Da ya zo ya sauka Madina, me fara yi? Gidansa dai ko? A'a, kuna jin ka manta ne akan kallau. Gidansa ya fara gina. Wa yake tare da ra'ayina? Kawai ni wanda yake tare da ra'ayina mu gani mu tafi tare. Ni kadai ne? Dala wani ya ɗaga hannu zan ba da kyauta. Manzon Allah sallallahu da ya zo Quba, a Quba ya fara sauka. Malam ya kai mu, ya sa duk an kai mu wuraren. Na yi shekara nawa ina karatu a Madina, amma wallahi wuraren da ya kai ni akwai wuraren da kafata ba taɓa zuwa ba. Na gaya musu. Mun je wurare na musamman, na ce a duk shekarun da na yi a ɗauko mu a jami'a a ce an kai mu wajen tarihi kaza, wajen tarihi kaza, amma ban san wannan wurin ba. Kaga masallaci ya fara yi a Quba.
Ya sake tahowa, akwai inda suke kiran shi Masjidil Juma'a, nan ma ya zo, mutanen suka ce sai ya yi sallah a wurin tunda ya je can ya zauna nan. Kun ga munafasa kan alkhairi. Sannan da ya taho, ya taho, ya taho, ya zo Madina, kowa yana sha'awan manzon Allah su sama ya zo ya sauka a gidansa. Kowa ya zo ya kama ragamar raƙumansa, ya ce wa ku ƙyale ta, an mata umarni ne. To dama su sahabbai duk abin da manzon Allah sallama ya ce wannan daga Allah ne, to ba mu cewa komai kuma. Hatta je ta sauka in take wannan wurin ya fara yin waƙafi. To kun ga wannan waƙafi ne, wannan waƙafi ne fi kowanne waƙafi girma. Malam ya bayyana a cikin hudubarsa, ya faɗi wannan waƙafin. Bayan waƙafin gonar Umar, sai ya faɗi wani sahabi wanda ya tuna da sahabin ya faɗa, to muna da shi ma yana da kyauta. Sai dina Abubakar, masha Allah, tabarakallah, kuma shi kabbara, amma bai da kokobo. Saboda haka ba sai dina Abubakar ba ne. Wane zai tuna? Ya faɗi sunan mutumin, har ya faɗi sunan matar mutumin, har ya faɗi cewa matar mutumin ta zo lokacin da ya ce ta fito a gonar, sai ta sa hannu tana dudduba, yaro ya ɗauki dabino zai ce, ta ce fitar da shi, wannan ba namu ba ne, na Allah ne. La haula wala quwwata illa billah. An manta. Yawa wani ya ɗaga hannu, masha Allah, tabarakallah. Na'am, Sayyidina Umar, Allahu akbar. Sayyidina Umar shine ya zama gagara ɗau, yana da rai ana tsoron shi, bayan ya mutu ba ana tsoron shi. Haka duk ɗan Shi'a baya bin ƙofar Sayyidina Umar. Kaga bayan ya mutu ma ana tsoron shi, amma ba shi ba ne. To sunan shi Abu Dahda. Malam ya kira sunan Abu Dahda. Ainihin kissar Abu Dahda, wani maraya ne, bari in kulla muku abin. Wani maraya ne yake da gidansa, yana so ya yi shinge, ya katanga, sai dabinan wani makocin shi sai ya zo gitta ya taurin, ba dama ya katangan. Yayye mutumin nan ya yafe mishi, ya bashi wannan dabinon don ya sare, don ya katangan shi ta miƙe. Mutumin ya ƙi, ya ce to ya sayar mishi, ya ce ba zai sayar ba. Sai marayan ya kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce to ya zo. Ake kira mutumin, ya ce gashi gashi abin da wani ya faɗa. Ya ce haka ne. Ya ce to ka ƙyale mishi, ka bar ka yafe mishi wannan, ya sare ta ya yi. Ya ce a'a, shi ba zai ba. Ya ce ka yi, kana da aljanna, za a baka aljanna, za a dasa maka dabino aljanna. Ya ce ah. Abu Dahda yana zaune ya ga garaɓasa, shi kuma yana da gona. Malam ya ce mana gonan nan dabinan da ke ciki sun kai 60, ba dabi eh? Sittumi'a. Me sittumi'a kwa? Me sittumi'a? Na malam, me sittumi'a? Sittumi'a, sittumi'a nawa kenan? Ka san ni na tsufa, kwakwalwar ta tafi. Ko 600. To yana da tushe-tushe a cikin gonansa, har tushe dabino 600. Shi kuma wannan dabino nawa ne yake da shi? Kwaya ɗaya. Yana jin wannan sai ce, ya Rasulallahi, ni in na bayar, ka san gona ta? Ya ce eh. Ya ce in na ba da gona ta ta wuri kaza, za a gina, za a bani dabinon aljanna, dabino ƙwaya ɗaya? Sai manzon Allah ya ce mishi eh. Sai ya ce kai ka san gona ta? Ya ce a, waye bai san gonanka ba? Ya ce to na baka gonan da abin da ke cikinta duka. Malam mutumin nan ya ce da gaske kake? Ya ce eh. Sai ya karɓi gonan Abu Dahda. Sannan sai ya ce to kai kuma je ka sare waccan dabinan. Sai nan sai Abu Dahda ya jo ya ce ya Rasulallahi, ya zan samu dabino, za a gina min, za a dasa min dabino a aljanna? Kaga yanzu maganan ba maganan zai shiga aljanna ko ba zai shiga aljanna ba ne, ko ba ka ba ne? Maganan me? Maganan menene? Yanzu ya samu garantin da shi dan aljanna ne. Kaga ai an gama da wannan. Yanzu kawai jin daɗin cikin aljanna, za a dasa min dabino a aljannan? Sai manzan Allah ya ce a'a. Sai dam ya kuma sai manzan Allah ya ce dabinai iya ganin ka za a dasa, ba dabino ɗaya ba. Wannan waƙafi ba ƙaramin daraja ne da shi ba. Saboda haka duk wani mutum da ka sani a duniya in zai iya yi to ya yi waƙafi.
Akwai bambanci tsakanin waƙafi da wasiya. Malam bai magana akan wannan ba saboda huɗuba yake yi. Wannan tunda muna bayani ne ya kamata. Wasiya kaga zaka iya cewa idan ka mutu akwai ammin kawa ne, akwai baffan kawa ne, akwai gwaggon kawance, a musu kaza, a musu kaza, a musu kaza da dukiyarka. Haka ne ko? Wannan wasiya ne. Ka iya zuwa kuma daga baya kafin ka mutu sai ka ga abubuwa sun yi rauni, sai ka ce ina wasiyan nan da ne, na soke ta, ba wanda zai tume ka. Amma waƙafi, ma'anan waƙafi shine ka ce wannan wayar ta Allah ce, wannan masallaci kana gama shi ya zama na Allah. Da zarar ka gama ya fita daga hannunka, ya zama na Allah. Yanzu kai abin da za ka yi shine wane ne zai kula da shi? Shi ake kira nazirul waqf. Wane ne zai kula da shi? Za ka iya cewa to ni zan kula da shi. Za ka iya cewa da wane da wane da ni za mu kula da wannan. To wannan, amma asalin shi ya koma na Allah ne, kai baka da komai kuma a ciki. Waƙafi yana nan daban-daban. Ka iya cewa to wannan gidan, yanzu ba ga can inda ka sauke mu ba, hotel ne, mun biya, kenan waƙafi ne. To amma wata rana liman zai iya cewa to gidan nan tunda waƙafi ne, ni yanzu zan sai da shi. Zai yiwu? Ba a sai da waƙafi. Su kansu wanda suka yi gidan a ce kai, to yanzu fa akwai matsala, liman yanzu shekararsa 15 yana ta fafatawa kuma ba shi da wani wuri. Kai liman, zo mun baka wannan gidan. An ba shi kyauta kenan. Ba a kyautarwa, ba a kyautarwa. Kenan in ka ce wannan waƙafi ne, to amfanin da za a yi da wannan ɗin shine mutane za su amfana, amma asalin shi yana nan. Wannan santa waƙafi ce. Ba dama waɗanda suka yi santan nan wata rana bayan sun bar duniya ‘ya'yansu zo su ce to za a raba gado, saboda haka a raba mana. Kun san yana faruwa haka. To babu, dole ne in waƙafi sai an rubuta, an kai hukuma ta sa tambarinta cewa wannan waƙafi ne na Allah, don haka ba sayarwa, ba kyautarwa, sa'annan kuma ba menene, ba gado a cikin shi. Shi haka zai ta tafiya kawai, na Allah ne. Shi sa Suleimanin Rajihi, mai bankin nan na Rajihi na Saudiya, mun je da su sun gani, subhanallah. Shi sa da naga wannan ginin da aka yi da wannan university da ake so a yi da shauransu, sai na tuno min da wancan. Shi yayi hotel hotel sun kai guda 100 a gefen wurin. Dukkan wannan hotel din, duk wani hotel da ka sani na duniya wanda yake five star ne da shauransu, yayi irin shi. Duk kuɗin da aka samu ya ce waƙafi ne na masallaci. Saboda haka akwai limamin da yake mala, akwai limamin haram da yake zuwa yake sallah wurin part time. Kuɗin da ake biyan shi na part time din ya fi kuɗin da ake biyan shi a haram. Mutum zai taso daga America, amma wannan jahilci ne ba, sannan ya ce zai zo yi itikafi amma ba zai je haram ba, sai je me? Sai je masallacin Rajihi, yana nan Aziziya. Saboda an ware ƙasa kawai. Masallacin hawa uku ne, hawa biyu sama, hawa ɗaya a ƙasa, sannan ko underground kenan ko, sannan sai kuma kaman wannan. Duk wani mutum da yake, mutum 7,000 suke yin itikafi. Duk wani mutum da yake itikafi yana da gado, yana da katifa, yana da tawul, yana da wajen wanka, yana da komai. Saboda in ya ji bacci kar ya kwanta a masallaci, ya fita ya je dan kwanta, awa nawa ne, awa nawa zai yi, minti nawa zai yi, ya je kwanta ya huta, ya dawo ya ci gaba da shi. Wannan waƙafi ne wanda yake online ake registration. Kafin yanzu ba wata azumi ya kusa ba, ƙarshe yanzu da aka buɗe portal ɗin sai ka samu ya cika, an riga an cika wurin. Saboda mutum zai je, komai za a baka, ba abin da za ka je da shi sai riga ka ƙwaya ɗaya. Wannan waƙafin da ya yi, wata rana na je, sai na je ina neman taimako ko za a taimaka min da wani abu. Sai na tambayi sakataren shi, sai ce ai yanzu shi bai da komai. Na ce ban gane bai da komai ba. Ya ce hatta agogonsa waƙafi ne, rigarsa waƙafi ce. Haka yake rayuwa a cikin waƙafi. Kaga daɗin waƙafi kenan. Za ka iya yi ka ce to matanka da 'ya'yanka da kai duk a cikin waƙafin za ku rayu.
Ba abin da, amma in ka mutu shikenan. To wato wannan ilimi ne mai zurfi wanda ya kamata ne wani lokaci a shirya sai a zo a yi wa mutane. Nawa mutanen Jos, wani lokaci muka kira 'yan kasuwa, muka tattauna da su, muka yi ƙarshe. Yanzu abin da muka yi tunani, abin da suke matuƙar buƙatuwa shine su samu asibitin aihuwa nasu, domin ana kashe 'ya'yan musulmai anyhow a wannan lokaci. Duk asibitin da ka je matakata, akwai wani asibiti da muka samu statistic, duk matan da ta je, a cikin mata 10, biyu ne za su aihu lami lafiya, takwas duka CS zai musu. Ashe wani magani yake ba su, sai su sha, su dinga jijjiga, su dinga jijjiga, sai a ce a maza maza a shiga da ita a mata aiki. Sannan sai aka kawo wata nurse da ke wurin, sai aka kawo yar uwarta, shine ita ce mata an baki magani kaza ka ki sha. Nan ne inda liki ya tashi kenan. Aka bata, kin sha kuwa? Bata ta sha, sha ba komai. Da ya matsa hannu sai wannan ta fallasa, aka je aka kama shi, amma ba abin da aka masa. So musulmai suna da buƙatar su samu asibiti, su samu masu amana, su samu kaza. To ranar da muka yi muka gama, a lokacin sai aka tara miliyan 2 aka tara a rana. Wani bawan Allah ce ya bada gidan shi kuma aje a duba a gani a fara asibitin. Kafin mun je muka duba muka gidan ba zai yi ba, domin gidan yana buƙatar, gidan shi ne personal, so ya yi shi ne. Da muka je aka duba, muka je da likitoci, suka ci kai wannan in aka ce za a fashe na fashe nan, kuɗin da za a kashe ya kai a gina wani wurin. Sai muka ce to ranka ya daɗe, gidanka ba zai yi ba, in ko ba haka ba sai dai ka fashe kai ka mana aikin. In ka fashe kai mana aikin, to shikenan, sai mu karɓa lami lafiya, ya kai asibiti kenan. Wani chief judge shine ya ce mana to ga fili, ya bayar filin fi sabilillahi, a je a yi ginin. Yanzu ina lallaba shi Sheikh Dr. Umar, in ya koma ya je ya samu wanda zai zo ya gina mana. Matsalan ba mu je da shi Jos din ba, da ya je ya gani, ya ga halin da mutane suke ciki, in ya koma zai kasa bacci. To a nan wakafi yana da mahimmanci. Ka iya yin wakafi na ko menene. Malam Umar ya ba mu labarin wata mata ta yi wakafin tukwane guda biyu. Ka iya tuna da labarin? Ka manta? Ya ce tuwo, ya ci tuwo miya kuka ya tafi.
Zan iya tuna.
Ya ce zai iya tuna. To ina faɗa, in na manta sai ka tuna mun. Tsohuwa ce, sai ta yi wakafin tukwane, tukwane fa da ake girki da su, guda biyu ta ajiye. Me za a yi? Ta ce wanda duk ya aure ana buƙatan a yi dafe-dafe, ga wa'annan tukwanen su zo su ɗauka, wakafi ne. Sai su je su yi dafe-dafen, in sun gama su wanke, sai su dawo da shi, sai ajiye. Saboda a da ka san ana cikin talauci, kullum aka zo sai a je a karɓi wannan tukwane a yi, sai a dawo da su. Kamar da yanzu abokanai na wanda suke zuwa, kasan in za a yi biki suna zuwa suna karɓan hayan takalmi da riga, hatta mota ma ta ƙarya ana zuwa a zo a yi haya. To wannan ba haya ba ne, wakafi ne fi sabilillahi. To an ɗau lokaci, sai me ya faru?
Sai lokacin
Aka gaya musu mana, ai za ka gaya musu ne.
Lokacin karɓan ya wuce, sai suka sai da tukwanen. Da suka sayar, sai suka samu fili suka siya. To sai Allah ya kaddara kuma gwamnatin Saudiya za ta yi aiki a wurin. To su kuma suka zo sai hanya.
Hanya.
To in ya bi ta hanyar filinka, masha Allah, kawai kai ka warke. To sai hanya ya bi ta kan filin da suka siya da wannan tukwane, aka biya su kuɗi mai yawa, sannan kuma suka siya wasu gidaje wanda ake amfani da su.
To shek kammilil kissa, ƙarasa mana kissa, saboda ni na manta da ka da ka faɗa. Bari ya ƙarasa mana, an ce waƙa bakin mai ita. Kai da Hausa.
Da Hausa? To, amma zan yi ƙoƙari. Shi wannan tukanen zamani tunasin da ya juye ba ya amfani da su.
Zamani ya yi tsawo.
Yawa.
Yawa.
To kuma sun zama yani abubuwan tarihi. Aka da tsalle.
Jai kalas.
Sai aka ‘ya'yanta to suka ce dole su samu hanya wanda ladanta zai yi ci gaba insha Allah ta'ala, shine wannan. Sai suka yi ya za a ce yani mazad.
Ina na sani.
To a kira masu dukiya
Wato irin yadda ake, Okay, to, okay.
Yana ƙarawa.
Yadda ake kasuwanci, a zuwa ajiye, kun sani ko, a ce wannan ya faɗa na saya kaza, wannan ya ce na ƙara kaza, wannan ya ce na ƙara kaza. Auction kenan ko? Gwanjo. To auction kenan.
To idan sun zama a wannan abubuwan tarihi ne, to suna da ƙima. Sai aka sai da su da 15.
Riyal 10,000, riyal 15,000.
15,000.
Tsofaffin tukwane fa, saboda sun zama na tarihi, za a sa shi a museum yanzu a dinga kallo. Na'am.
Sai suka samu wani fili a bayan gari nisa lokacin. Sai wannan hanya ta zo. To can in dai wannan filinka hanya ta zo ta yanka, to wannan ka samu kuɗi.
Masha Allah.
Yani wannan ka samu kuɗi Yawa.
mai yawa.
Shine kuma suka samu wannan kuɗin suka gina babban gida.
Hotel, suka gina hotel.
Kuma yanzu suna da yani gini wajen shida. Kuɗin da wanda kuɗin hayar nan ana karɓa, ana taimakon Yawa, masu aure.
masu aure. To kun ji abin da yake so ya ce, daga tukwane guda biyu aka zo bayan shekaru sun yi nisa, yanzu a Saudiya ta yi arziki, so ba bukatan wani, ba wani wanda zai je na bukatan tukunya wanda za a zo. Yanzu restaurant suke da su, za a yi abinci kawai a ce an yi oda kawai shikenan, sai a kawo kaman guda kaza. To an yi wannan, to shine sai aka je tukwanan. To sai suka yi tunani, to ai wannan baiwar Allah wakafin da ta yi zai tsaya kenan, komai ya tsaya. Shine suka fito da hikiman cewa to wannan kaya, wannan tukwane sun zama na gargajiya, na tarihi ne. Sai suka tara manyan masu kuɗi suka ce to a zo a yi auction, kowa ya zo ya faɗi nawa zai saya. Shine sai wani ya zo ya ce ya saye shi riyal 15,000. To ba a samu wanda ya ƙara ba, sai aka sayar masa wannan riyal 15,000. Suka je suka sayi ƙasa da ita, suka sayi wuri, in Allah ya kawo yadda za su gina, su gina. Da yake Allah mai iko ne, sai ya karkato da hanya ta wurin, kawai sai hanya ta biyo ta kan, sai aka zo aka ba su miliyoyin riyal. Sai suka je suka gina wato manya-manyan gidajen sama da ake sauke alhazai, da ake kama lokacin umra da lokacin kaza. Yanzu suna da gidaje guda shida manya-manya a gefen haram wanda yake ana sai da su, ana sa haya. To kuɗaɗen tun da dama ta yi shi ne, hadafinta shine a taimaki masu aure. To yanzu ba maganan abinci ma ake ba, wanda ma bai kasa yin auren sai a zo sai a masa aure da shi. So wannan kaga ana ci gaba har tashin kiyama bi izin lahi. Wannan tukunya guda biyu ta haifar da gidaje masu ɗimbin yawa. To saboda haka dan uwa, idan za ka yi abu, ka yi shi tun kana da rai. In kana so ka yi wakafin nan, ka yi wakafin nan kana da rai. Mun je, ya kai mu wani wuri a Madina. Su aikinsu kenan wakafi kawai, su kula da wakafi, su ne suke kulawa da wakafin Sayyidina Usman. Ku duba tun shekara 1400 da wani abu, har yanzu wannan rijiyar da wani waye faɗa ita ne, yawwa, to wannan rijiyar da ya faɗa har yanzu tana nan, kuma an yi mai da ita borehole, ana ciro ruwan ana amfani da shi. Ga wakafin Zubaida, matar waye? Matar Haruna Rashid, wanda ta zo Maka ta ga cewa Maka ba ruwan sha, ta je Mina ta ga ba ruwan sha, ta je Muzdalifa ta ga ba ruwan sha, Arfa ta ga ba ruwan sha. Sai ta ce to yanzu tana so a ɗauko ruwa tun daga Ɗa'if a biyo da shi ta a gangaro a biyo da shi ta Arfa, a yi rami channel ya dinga tafiya, ruwan ya dinga tahowa. Dukkan injiniyoyi na wannan lokaci suka ce wannan matar ko ta taɓu ne, waye zai iya yi wannan a cikin duwatsun nan, wa zai iya kawo ruwa har a cikin nan? Ta ce sai an yi, ko nawa kuɗin zai kallafa mata sai an yi. Haka nan ta dinga ba da dukiyarta, dukiyarta ba dukiyar gwamnati ba, dukiyarta ta dinga bayarwa. Aka yi wannan ruwan aka yi, har yanzu in kun je, in kuna so za a nuna muku shi, mun je da shi, wataƙila yana da hoto, idan aka zo wata ran za muku ko a projector za a nuna muku wurin. Ruwa yana tahowa, ya zo Mina, ya je Muzdalifa, ya gangara Maka. Har yanzu sai da aka zo aka samu Saudiya ta yi kuɗi, ta yi kaza, ta zo yin hanyoyi, shine aka datse wurin. Amma yanzu wurin aka ebi ruwan aka mai da shi ruwa irin na kwalba irin wannan, har yau ana sakawa. Mafi yawan ruwan da ake kawo haram ana rabawa nata ne. Yau da shekara nawa Tun ana shekara ta 180 aka yi wannan aikin. So gashi yau muna shekara dubu ɗaya da ɗari nawa? Da 447. Har yanzu ba mu san iya lokacin da ya tsaya ba. Don Allah, ko wani aiki da ya wuce wakafi? Shi yasa da naga wannan wakafin da aka yi da wannan makaranta da ake ƙoƙari da sauransu, na ce to Allah ya taimako, mutanen mu sun fara gane yadda za a yi wakafi. Shi ma ya zo kwanaki ya kawo wa'annan ƙwararrun sun zo an wa akwai Alhaji Umar Mala, Babarbare ne, ya yi wakafi ɗin, ya yi wakafi na makaranta, kuma ya ɗauki yara marayu su yake koyarwa a makarantar. Wasu yanzu an kai su wasu jami'o'i, har ma ya roƙe shi cewa don Allah a samu, in aka sami yaran su shiga jami'o'in Larabawa, da yake jami'o'in Larabawa yanzu sun canja tsarin su, ba irin na da ba ne. Da an ka je dai karanci Musulunci, Islamic studies, Arabic, Islamic studies, Arabic. Shi sa idan muka je muka dawo sai mu zo mu ta faɗa a masallaci. Ba inda zaka shiga cikin al'umma ka taimaka wa al'umma sai dai a masallaci. Shi sa wani ya je ya gama, wani ya gama, ni ma na gama. In an zo da na yi Larabci, ya ce bai iya Larabci ba, bai iya nahawu ba, gaba ɗaya faɗan mu sai kare a nan. To yanzu sun canja, an je kwamfuta, mene, duk abin da ka sani ana yi, suna bayarwa ana yi. To wa'annan ya yi shi. Yanzu maganan da muke yi, ya yi School of Nursing, an ba su lasin, ana ɗaukan mutane sosai. Shi ma kamar yadda nan suka gama komai, haka shi ma yake komai mai quality. Ya ce to shi bai buƙatan komai a wajen Allah illa Allah mishi rahama da shi da iyalansa. To saboda haka wannan wakafi za ka iya yi, ba sai ka samu kuɗi fanta ba sama ba, sai ka zama ɗangwata ba. Za ka iya wakafi da duk abin da za ka iya yi. Wakafi da wani malam da malam yake gaya mana, wani ya yi wakafin shi, shi wakafin da ya shi ne mai bai da lafiya, ya tsufa, shekarar shi 80 da wani abu. Sai aka zo aka ce mishi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wannan idan kai wannan, ladan da zaka samu yafi ya cika sama da ƙasa. Ya ce a manzon Allah ya faɗa haka ce shine ni shekaru da yawa ban san wannan ba, daga yanzu da na sani shikenan. Wallahi ko waye ya zo gaishe shi, ko asibiti ka zo gaishe shi, sai ce dakata dakata, manzon Allah sallallahu alaihi ce kalimatani khafifatani alal lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ko wane ne ya zo, shi aikin shi kenan da yake yi. So wannan me zai kallafa maka? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ka ce kai yanzu abin da ka ɗauka tsakaninka, project ɗinka tsakaninka da Ubangiji, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi ta yin wannan salati. Manzon Allah sallallahu alaihi ce in ka dawwama kana yi, ya ce wallahi dukkan bukatunka an biya maka, bakin cikin kuma an yaye maka, kuma arziki zai zo maka fala-fala. To me kake nema kuma? Eh, fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kai ta yin istighfari kana la haula wala quwwata illa billah, kaga yanda Allah zai canja maka rayuwarka. Shi ma wannan aiki ne. Ma'ana wanda yake da dukiya zai da dukiyar shi yayi. Wanda kake da tunani zaka ce to ni yanzu wakafi na shine zan ilmantar da yaran mu in sun dawo hutu, zan tara su in koya musu abin da suke da deficiency akan shi, zan koyar da su wannan. Wannan shine wani lada. Ai shi ma ilimi ne. So ba wai sai ka tara tarin dukiya mai yawa ba. Shi wannan mashru'in da za ka yi shi bai buƙatan lokaci, ba ka ce ni ban da lokaci ba. Daga lokacin da ka sani za ka iya yin abin da za ka iya yi har mutuwarka. Bai buƙatan mutanen anguwa su yi maka tasiri a kai, sai ka ga dama sannan su yi maka tasiri. Domin za ka iya ware wani abu ka ce ni yanzu tsakanina da Ubangiji kawai a kullum zan yi raka'a biyu da daddare, zan tashi 30n dare, sulusun dare na ƙarshe, zan tashi zan yi raka'a biyu kawai. Wannan shine kawai abin da zan wa Allah. Wannan ya zama project ɗinka kenan, za ka yi shi ba wanda ya sani. Saboda haka za ka iya cewa ni yanzu bukata ta shine zan ɗauki yaro ɗaya maraya da na sani, gashi nan ɗan maƙoci na ya mutu, shi wannan yaron na ɗauki nauyin karatun shi, duk abin da ya shafi karatun shi kawai zan bayar, karatu kawai. Amma in rashin lafiya zo ba ruwana. Sai wani ya ce to ni na ɗauki nauyin rashin lafiyan shi, sai shekara 2 ma bai rashin lafiyan ba, zai iya yin rashin lafiyan kuma ya cinye maka kuɗinka duka. Wani ya ce to ni na ɗauki nauyin tufafinsa kawai, wannan yaron duk lokacin da zan saya mishi tufafi, in na saya wa ‘ya'yana zan saya masa. Kai kana gani kaɗan, wa huwa inda Allahi azim.
Wani abin da kake gani kankani ne a wajen Allah ba kankani ba ne. So muna da abubuwa. Ke mace a cikin gidanki ce, ni zan yi alkawari tsakanina da Allah, aikin da zan yi shine duk abin da mijina ya zan yi haƙuri da shi. In ya kawo miki ruwa wannan, ke ce madalla, Allah ya sa albarka, kai na gode sosai. Ana ado, ana ado, ana sa kaya masu tsada, ya kawo miki wanda bai taka karya karya ba, sai na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kika ga alaman ya shiga cikin damuwa, ki taimaka mishi. Ke kina yi da ke kin san me kike yi. Ba kwa ganin matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Sauda, da ta ga ta tsufa, da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dan juya mata baya, ta ce kai bari yi wani abu guda ɗaya. Ta ce ya Rasulullahi, ni fa na tsufa yanzu, ban da ma sha'awar namiji, abin da nake so kawai kwana na ka ba Aisha. Sai ta duba wanda tafi ƙauna, ce ka ba Aisha, na bata rayuwarta, ta ba da rayuwarta saboda wannan. Dattijuwan da suke share masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana shara ta zo ta mutu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo bai ganta ba, ya ce ina dattijuwa da suke sharan nan? Suka ce ya Rasulullah, jiya da dare ta mutu. Ya ba ku gaya mun ba? Ya ce ai mun gani ba ma so mu dame ka saboda mai shara ce kawai. Ya ce ku nuna mun kabarinta. Ya je ya sake mata sallah. Bata jefa ta cafe ba. Ta manzan Allah ya maka sallah har kabarinka. To wannan kaga mai take ishara ne kawai. Yanzu haka kana ganin abu sai ka ce kai kan shiga masallaci ina ganin da ta zan ɗauke, amma wani sai ya zo ya share bakin shi sai ya ajiye. Wani sai shigo da takalminsa, ba zai ajiye takalmin shi akan rigarsa ba, amma zai iya je ajiye kan kafet inda mutane suke sujada suke goshinsu. Ko tari kai a wajen da kake sujada, ka yi sujada kai tari, ya kamata ya ka sa rigar ka goge wurin don kar wani ya zo sa kan shi ya ɗauki cuta. In kai wannan Allah zai baka lada. Ma'ana ga abubuwa nan da yawa da za mu yi wanda muna lada kawai bila adadin, amma mun basu. To ina jin abin da ya malam ya maganan kenan, ba zan iya shine wannan markazi da ya yi magana gaskiya akan markazin, kuma bai da Allah ya sa mun kewaya da shi kafin a yi huɗu ba, watakila huɗu ba da ta canja, domin ya yi mamakin yadda aka yi santan nan da yadda aka gina wuraren nan. Ko ni na yi mamakin yadda abin, na zo kwanaki kafin a gama, amma yau na zo na ga abin da ban taɓa gani ba. Kuma ina tabbatar muku ba wata ƙasa a duniya da wani zai zo ya ga wannan santan ya ce wai ba ta yi ba. Kowane standard a duniya ya kai. Saboda haka abin da muke fata kawai, waɗanda suke wannan aikin Allah ya karɓa musu aikinsu, sannan Allah ya ba su iko yadda suka yi standard gini da kaya na alatu da shauransu, ya zama a koyar da standard aƙida a wurin, ya zama duk yaron da zai fita a wurin ya zama ya fita da tarbiyya ta gari, ba zai ga malamansa yana zagin su ba, ya zama an koyar da su ilimi ingantacce ta inda ba zai je ya haɗa ya gina, ya gama injiniyarin shi, ya gama gini, gini ya zo ya rushe ya kashe mutane ba. Ba zai zo ya zama ya gama likitancin shi ya zo yana allura yana kashe mutane ko yana feɗe mutane ya kasa haɗa su ba. Ya kamata ya zama ilimin ya zama akwai quality, kuma quality ba zai zama quality ba sai an biya malamai yadda ya kamata. Dama duk mutum da ya makaranta ba riba yake nema ba, yana neman yardar Allah ne. To dole ne ya yi. Sa'an nan kuma ina ba su shawara kar su taƙaita a kan makaranta kawai, a'a, sai zama cewa suna da wasu wurare da su buɗe na waƙafi ne. A je Abuja a yi shopping mall babba, a ba da haya, kuɗin da za a ce a kai aga a kai santa. Wannan al'amari ba ƙaramin riƙe wato wuri yake, sai a shekara 1000, in duniya za ta shekara 1000 wurin bai mutu ba. A samu mutane masu amana a saka su akan abubuwan, ana kulawa da su. Waƙafi yana da kyau, sun yi waƙafi wa iyayensu, amma ba iya.